Shirin matasan jarumai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani kuma, sunana Umar M. Fauna, producer a wannan masana'antar mai albarka. Kamar yadda kuka sani, yau muna shirin matasan jarumai a wannan zaure mai albarka. A yau muna tare da bako, wato Gwanjan Keji, ko kuma mu ce Buba Keji. Bako, barkanka da zuwa, da fatan ka zo lafiya.
Na zo lafiya, kuma ina fatan Allah ya maida ni gida lafiya.
To masha Allah. Dan kallo dai zai so ya ji da wa muke tare, cikakken sunanka.
So suna wanda iyayena suka yanka min rago da shi, ko kuma sunan da social media ta sani da shi? Na san sunan kala kala ne, wanda suna biyu nake using da shi.
Za su so su ji cikakken sunanka wanda iyayenka suka yi yanka ma rago.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Usman Abdullahi. Inkiya a baya ana ce min Gwanjan Kaduna, amma yanzu ne suna.
Buban Kedi. Buban Kedi. Ɗan kallo har ila yau zai so ya ji takaitaccen tarihin rayuwarka. Ma'ana takaitaccen tarihin rayuwarka gida zuwa industry. Takaitacce, sai sa muka ce takaitacce.
Gaskiya sai dai takaitacce. Wani yanzu sai zan fara ba da har muke awa 10. To ni dai ina zo na yi karatu a cikin, na yi primary school ɗina a nan Baptist Tudun Wada. Sannan na yi secondary school ɗina a cikin Rigasa, Rigasa Tankin Ruwa. Iya nan na tsaya da na yi WAEC da NECO, Islamiyya kuma alhamdulillah na yi sauka. Kuma na yi sauka na tsaya a nan.
Malam Buba, ta ya aka fara? Ta ya ka shigo masana'antar fim ɗin Hausa?
Sai da na shigo fim, labarin ne shi ma mai tsawo, amma bari na tabbata shi. Ba zan taɓa mantawa ba, ni gaskiya na taso a rayuwata wanda yake da sha'awar fim. Ina sha'awar fim tun ina ɗan ƙarami na. Lokacin da aka sa mana fim a gidan tun lokacin irin wannan kaset ɗin nan da wani abu wanda ake nannaɗawa ɗin nan, ka gane shi? Lokacin ina kallon su Sani Danja, Ali Nuhu, su Adam A. Zango. Da yake a layin mu haka akwai yara da suke shigowa gidan mu kallon fim haka ko mu ya kaɗin aka saka fim. Don tun lokacin zan tashi, ka san ana yarinta, irin za ka tashi ka ce kai ne Ali Nuhu, kai ne Adam A. Zango. Don tun asali ma ko a layin ma ko wanda har yanzu abokin yayana baya kira da suna na, riƙa yana ce ma Ali Nuhu yara.
Ah, Malam Buba, ko da ke kamar a baya ka faɗa min cewa ka kai shekara 10 da shiga harkar fim ko masana'antar Hausa fim, kuma ka fara ne a nan garin Kaduna. To Malam Buba, zan so ka faɗa min me dalilin da ya sa ka zaɓi wannan suna
Buba? Cikin wanda ƙasa aka samu wannan suna. Mun je aiki haka ana cewa lokacin fim ɗin ɗan kuka ko Buba yana tashi, fim ɗin Gwanja. To sai suke cewa ya zai iya acting ɗin Gwanja wurin. Sai nake cewa sai aka rasa wa zai iya lokacin, ko sun ce Gwanja ya zo ne ko bai zo musu ba ne ko me faru ne dai. Akwai dai matsalar da aka samu. Sai nake cewa zan iya irin acting, sai aka ce na yi yaro. Sai director ya ce to tun da na yaro ne wani babba ya shi ma ya kasa. Sai aka ce min in kwatanta haka, sai suka yi audition ɗina, sai suka ga kuma na yi perfect, abin ya yi kyau sosai. Sai director ya ce to tun da haka ne, suka canza scene ɗin rogo, na tashi dai a yaro dai, na tashi dai a babba ba. Wanda ya tun ya girme ni ya bani shekaru sosai. To tun daga wannan ne na fara yin wannan, sai sa cewa duk daraktocin da wasu in muka je aiki haka abu ya haɗa ni da su, tun ina da ba suna na kenan ba, da suna na nake amfani da shi. To haka sai suka fara jawo ni a jiki akan cewa ko comedy zan yi haka, yake da comedy na fara. Ko comedy zan yi, sai ka ga irin wannan acting ɗin ake bani kuma irin wannan, ko kuma abokanai su ce masu irin wannan saboda zai haka haka haka. To sunana, sanadiyar canza sunana cewa Buba, abokanai na yan TikTok, yan fim da yawa suna bani shawara cewa in canza sunana. Tuntuni ma in canza sunana, saboda in aka ce Gwanja babu sunan da zai faɗo ma, babu wanda zai faɗo ma kamar Gwanja na Kano. To abin da zai faɗo ma a ranka kenan. To sanadiyan to ba ma sai na ce bari in bambanta abin mai da shi ɗan kuka. Shi ma haka bai ba, sai na mai da shi Buba.
To Malam Buba, duba ga ina ganin da Gwanja da Buba ɗan kuka kusan abu ɗaya ne.
Duk ɗaya ne.
Sai in ga shi Buba nan da ka ɗauka, shin babu wata matsala da ya taɓa faruwa da kai a matsayin ka ɗaura ma kanka suna Buba kuma bayan akwai wannan mai suna Buban, ko kuma wani ƙalubale da ka samu wajen asalin mai wannan suna Buba?
Ƙalubalen da na fuskanta a sunan Gwanja shi ne na farko wanda ba zan taɓa mantawa ba. Sometimes mata za ka ga mace ta kira ka a waya, an ba su namba na cewa wasu ni Gwanja ne ba mu ta tashi. Gaskiya da ina son irin in damfara mata ko kuma in cutar da su haka.
Da na cuta mata da yawa, na ci kuɗin su da yawa. To da na ga irin wannan abubuwan na faruwa haka, sanadiyar da ya sa na canza sunana. Za a ba mu mace namba na, ai kina magana da Gwanja ne. Mace ta kira ni, ko ka ji mutum ya kira ni, don Allah, mutum ni ban sani ba, in mutum ya kira ni, da Allah ina son kamar muryar Gwanja. Kaza to na ga mutum muna tare da shi zai kira ni, da Allah kamar muryar Gwanja kawai, ni kuma sai in mai. Sai in ji yanayin da mutane gurin da yake ana raha shi a studio ke sani haka. To na fuskanta irin abubuwan nan suna faruwa haka, ko mutum ya damfara, an taɓa damfarar wata yarinya kuɗi akan cewa a haɗa ta da Gwanja. Aka haɗa ta da ni, muka yi waya da ita. Da na waya da ita ne ta zo tana faɗa min kaza kaza, na dinga lallashin ta, na ce mata wallahi ba ni ba ne, ba Gwanja ba ne, kin ji kin ji kin ji abin da ya faru. Ko kuma wata yarinya a Sokoto ta taɓa kira na, bazawara ce. Ta kira ni tana son, ita tana son ta fara fim, ya mutu ta tashi, ita gurwa ta zo, za ka tana son za ta tattara kayanta daga Sokoto za ta zo Kaduna. Ta ce mata baiwar Allah, yanzu idan kika tattaro kayan kika zo gurina, in ajiye ki a ina? Gidan mu ma ni ma ina gefe na ka ware min gurina daban. Ina zan ajiye ki? Ni ma ta kaina nake. Idan kika ce min yanzu za ki zo gurina, ina zan sa ki? Ita fim take so ta yi wa mutuwa ta ce baiwar Allah, ta an gaya miki tsakani da Allah. Na rantsi da Allah in kika zo ɗora min mai zaki, in girman Allah ki rabu da miki ƙyale. Kuka tana ta kuka ne dan Allah ita fim take so. Ce ba ni ki ba da ɗaukaka ba. Ni ma ko da kike ganin bidiyo na, abokanai na bidiyo kawai ke fitar da ni je na bidiyo. Kuma mace da kike ganin wani zubin ki ganin bidiyo da mace, zan kira mace ce wacce muke tare da ita, na tabbatar iyayenta sun yarda da bidiyon da take yi. Zan ɗauko ta in yi bidiyo da ita. Sai ni blocking ɗin wayarta, sai ta biyo ni ta WhatsApp da wani number. Na ƙara fahimtar da ita, na tsara tsayawa na fahimtar da ita. Ta ce mata baiwar Allah, idan kika zo Kaduna ni za ki ɗora min nauyi ne kaza, ni ma ta kaina nake.
Buba, za ka iya gaya mana wani irin taimako ka samu daga wanda ka amsa sunansa, a irin wani tallafi ka samu daga wajensa bayan ka irin ma'ana sunan shi da kace kuma kake abu kake kwaikwayon irin acting ɗin da yake ko kuma abubuwan da yake yi, abin yana burge shi, shin ya taɓa taimaka ma da wani abu a matsayin shi ne wanda yake tunanin ƙila ya zama mai gidanka?
Sun zo. To kaga gaskiya ni kaf Kannywood ina da masu gida kala kala da yawa. A TikTok kuma ban da mai gida. Duk wanda ya ce ma ni shi ne ya ƙarya. A TikTok tun da na shigo TikTok ban da mai gida. Amma a Kannywood akwai wanda su ne sanadiyar tuntuɓa ni kai wani mataki a rayuwa su Kano su Kaduna. Ni Gwanja bai taɓa bani wani gift daban ba, personal daban gift, sai dai abu ɗaya da ya taɓa bani wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Duk wanda zai baka shawara a rayuwa, wanda zai tuntuɓa ka kai a cikin abin da kake so, ya taimake ka. Ko lokacin da muka haɗu da Gwanja, ce min akwai maganganu da ya gaya min wanda na ji daɗin su, na tabbatar Gwanja bai da damuwa kuma mutum ne na gari.
Malam Buba, mun san ka kana ɗan fitowa a fina-finai an fita. Kawai sai na ga kaman ka koma ɓangaren TikTok. Kwanakin baya ko kuma sun ka bi ka koma ɓangaren TikTok. Shin TikTok ɗin kana tunanin zai fi baka stardom ko kuma za ka fi ɗaukaka a ɓangaren TikTok ne sai saka bar harkan fim ka koma ɓangaren TikTok, ko ya abin yake?
Ka san me ya faru? Shi idan zamani ya zo a tafi da zamani shi ko ba ka ba. Ina yin fim har gobe ina yi. Amma TikTok ita ma ta taimaka yin wani a cikin da mutum kamar ni dai na ta taimake ni na yi a cikin wasu abubuwa da dama. Kuma zamani ya zo da shi wanda ya zamtuwa yanzu kai yawancin jarumai ya sa alimi ma suna TikTok. Ba wanda baya TikTok. Yanzu mutane da yawa akwai wanda stardom ɗin suka ɗaga a nan, akwai wanda suka sha gwagwarmaya sosai a fim, sun daɗe babu wanda ya san su, amma suna fara yin TikTok sai daga sun tafi. Yanzu da wayar ka kawai za ka nemi suna. Ana yin haka. To gaskiya na ban daɗe da komawa TikTok ba, ban wuce shekara 3 da komawa TikTok ba, amma yanzu ma alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma fim ko yanzu ko gobe kai ko yanzu ka ce min daga nan mu tafi aiki, zan ce ma to zo ne kawai, zan zo da ni da ina da komai kawai mu je a ɗau aiki.
To masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta dai har ila yau muna tare da Buba, wato Buban Kebi. Kar ku manta, kar ku sha'afa, kai tsaye muna tare da mu matasan jarumai. Shirin da zai dinga zuwa da ruwan Asabar a YouTube channel mai suna Royal City TV. Ba za mu je mu dawo.
Tana ba matasan jarumai dama. Shirinmu matasan jarumai. Shirinmu matasan jarumai. Shirinmu, oh, shirinmu. Matasan jarumai.
Shiri ne matasan jarumai shirinmu.
Kar dai ku manta, kar ku sha'afa, kai tsaye kuna tare da ni Umar M Kauna a shirin matasan jarumai wanda kamar Zakariyahu Adamu ke ɗaukar nauyin kawo muku. Kar fa ku manta, har yanzu muna tare da Buban Kedi, ko kuma in ce Gwanjo Kedi, duk da ya ce a daina faɗa. Malam Gwanjo, barkan mu.
Barka da dawowa.
Za mu dawo ɓangaren irin Kaduna artist, kuma in ce irin industry na Kaduna. Ina jin cece-kuce da upcoming artists suke yi akan jaruman Kaduna wanda suka shahara, ma'ana
Suka yi Allah dai ya ɗaukaka su.
Ko kuma producers ko kuma directors, mawaƙa da sauransu wanda ba sa taimakon na ƙasa da su.
Gaskiya.
Shin me za ka faɗa ma 'yan kallo game da haka?
Idan na ce maka ba sa taimako, idan na ce ma suna taimako, na ma ƙarya, na ma Allah ƙarya. Ka san me sanadiyar faɗa na haka? Ni akwai wanda suka taimake ni, akwai kuma wanda ba su taimake ni ba. Shi na zan ce saboda akwai wanda za su ce ba a taimake su ba, akwai wanda za su ce an taimake su ko ba a taimake su ba, ko ba haka ba. Maganar Allah, akwai wanda zai ce an taimake shi, akwai wanda zai ce ba a taimake shi ba. Ni dai alhamdulillah akwai wanda suka taimake ni a garin Kaduna. A yanzu bari mu magana akan ɗaya daga ciki. A yanzu ina kaga Shoman, director Shoman. Sometimes ina yawan faɗin shi ko fira an yi fira da ni kusan sau nawa na sa shi a ciki. Tsakanin da Allah, director Shoman duk manyan fina-finan da zan gani a ciki irin su mata aure, su sanadi, ga su nan dai fina-finai da yawa. Yawanci shi ke kira na kuma yana jin daɗin wannan sosai. Yake yanzu ina zaune zai kira ni, "Gwanja, kana ina ne?" "Ina guri kaza." "Allah ya sauri ka zo." Ni ko bai biya ni ba zan je wani aiki. Saboda manyan fina-finan da yanzu idan aka tambaye ni wani fim ne nake alfahari da su, fina-finan da suke ɗaya daga ciki shine tura ni na je gurin. Ba shi da haufi yanzu zai kira ni ya ce in je guri kaza zan yi sin kaza. A rantsi da Allah Shoman ya faɗa mu face to face. Bai da haufi a kaina, duk inda nake ko gari ne zan gari ya ce min je ka guri kaza, ka je ka kaza kaza kaza, idan na dawo shi ya san bai da haufi a kaina.
Malam Buba, a ɓangaren mai gida a wannan masana'anta, ko kuma in ce ma ɓangaren TikTok da ɓangaren Hausa industry, wane ne mai gidanka?
Gaskiya ni na da masu gida da yawa a fim, amma a TikTok ban da mai gida. Duk wanda ya ce ma mai gida ne, gaskiya na ƙarya, ya na ƙarya kai. Amma a fim ina da masu gida da yawa wanda ma ni ban ma san adadin su ba tsakanin ga Allah. Akwai wanda suka taimake ni na cinciɓa na kai wani mataki a rayuwa. Suna da yawa.
Ok, idan na fahimce ka, kana da masu gida da yawa a masana'antar fim ɗin Hausa kenan.
Insha Allah.
Da ka faɗa TikTok ko kuma ka dawo ɓangaren TikTok. Kwanakin baya na ji kana ta ashariya a wata kafar TikTok, kana ta zagin wani bawan Allah. Sai nake tunanin wannan zage-zage da kake yi a kafar TikTok kamar zai iya taɓa startup ɗinka. Wanda ina ganin kamar an sami misunderstanding tsakanin Bilal Billa da Gulde.
Gilde.
Sai nake tunanin ashariyar da kai kamar zai taɓa startup ɗinka, ko kuma wannan ashariyar da kai zai kawo ma matsala, a ce a matsayinka na TikToker a ce ya kamata a ce kana shiga state da yawa, kamar za su iya hana ka shiga Kano bayan jarumin TikTok ɗin da ka dinga zagi ɗan Kano ne. Baka ganin abin da zai kawo matsala?
To, ka gani Kano, ina da mutane sosai a Kano. Jarumai yawanci, especially yan TikTok ma ni. Yawanci ka san yan TikTok ma sun fi yawa a Kano. A Kaduna babu su sosai kamar can. Kuma yawanci duk abokanai na yan TikTok duka yawanci su dai yan can ne. Na farko kenan. Na biyu, ina shiga Kano gaskiya sosai. Kuma Kano kamar gida ce. Na uku, ko da ka ga na zagi Bilal ko kuma na yi magana akan Bilal, akan Gulbe. Wasu ma na tambaya na cewa wai Bilal Gulbe mai gida ne ko dai ina ɗan garin mu. Na rantsi da Allah ni kaga shi Gulbe ni ba mai gida na ba ne. Kamar na ga ba ni da mai gida a TikTok. Na farko kenan, ni Bilal da Gulbe sometimes kaga magana ta fatar baki haka ba ta faɗa da su. Za mu haɗu da su kuwa M Square, irin yanayin rayuwar da suka ɗaukan makansu. Za mu haɗu da su kuwa M Square in je bidiyo, ni abin da ya kai ni in ja tawaga ta in je ne abin da ya kawo ni. Ko magana ba so ɗaya magana ta taɓa haɗa da Gulbe, shi ma a waya ne, shi ma wani abu ne ya sa muka yi waya da shi. Na farko kenan. Na biyu, ko da kuka ga na fito na yi magana akan Gulbe da Bilal. Dalilin da ya sa ga na fito na yi, in za ka duba a maganganun da Bilal ne. Ka san Bilal, magana gaskiya a faɗa, mutane masu kallon mu a faɗa gaskiya, Bilal bai da mana. In dai zai magana shi bai da mana.
Domin wannan abubuwan da suke ko faɗa duk bai shafe ni ba. Abin da dalilin da yasa ya shafe ni, babu a duk duniya babu abin da na tsana ga mutum kana celebrity kana zaga amma upcoming artist, saboda baka san wata baiwa Ubangiji ya ba mu upcoming artist ba. Su ne mu. Ni ba ya faruwa ba a garin Kaduna ne upcoming artist wanda yake tare da ni ba ya faruwa ba, ba za ka ji ya faɗa mana matsala ta guda ɗaya ko fira da aka yi da ni kwanaki na magana a kansu. Dalilin da ya sa magana fito na yi magana na yi zage na yi wannan zagin Bilal a cikin maganar shi ne yana cewa upcoming artist ya mutu ya tashi. Ni ba na zage ba ya zage shi ba ne akan wannan abun, saboda tun ba ya ga irin haka yana hantarar upcoming artist. Ni na gani ni gare ne ba jiyo ba yana hantarar upcoming artist. Ka gani? To wannan abin da ya saka ya fito ina zage shi, ba wai zagin Kaduna ko kuma me wannan irin ya zage shi Kaduna don kuke da shi ko ba haka ba. Zagin upcoming artist din bai dalilin da ya sa kenan ya zage shi. Ni babu ruwa da wannan ɗaukaka ce, ka san komai zaka iya faɗa, amma upcoming artist da ya zaga ni upcoming artist idan irin da ƙarfin ya ƙare akan, saboda ban san wata irin baiwa Ubangiji ya ba ma mutum ba. Za ka zo mu yi abu da kai kuma yanzu in zage ka don ina celebrity. Kar ka manta a baya fa ni ma kamar su nake. Na rantse da Allah mutum ko followers ɗaya gare shi celebrity ne, saboda akwai wanda yake kallon shi yake jin daɗin yana kallon shi. To ya kaga kana ganin yazo ka fara TikTok kana ganin celebrity yana da 1 million something kawai ana ganin shi a duniya, kai kana kai ba celebrity ba ne. Kada ka dinga zubar da kanka a gurin su, kai ma celebrity ne. Duk yanda aka ce kana da followers ɗaya, one followers, mutum ɗaya dai na viewers ɗinka, na rantse da Allah celebrity ne kai, saboda wani burin shi ma ya ganka.
Gaskiya ne.
To ni abin da yasa gana fito na magana kenan, saboda wannan zagin da
Idan na fahimce ka, ka zage Bilal Billa ne ko kuma ka sata akan
Na fusata ne, nan na da kuskuren shi.
Don burge mai gidan.
Ba dan burge ba ne, wanda ba mai gida na ba ne.
Mu'amala da burge sai saka zage shi ba, amma sai da ya taɓa upcoming artist sai sa kai wannan Sata.
Shi ne sanadiyya.
To kun ji Buba akan ɗan zagin da yayi akan taɓa upcoming artist da yayi, kun ga mutum ne mai kishin upcoming artist. To a Malam Buba, za mu dawo ɓangaren Kaduna State, ko kuma mu ce let's say Kaduna Kano, tsakanin TikTokers ɗin Kaduna Kano da TikTokers da tsakanin TikTokers ɗin Kaduna da na Kano, wa'inne ne suka fi taimakon 'yan uwansu ko kuma wanne ne suka fi taimako kuma suka fi haɗin kai?
So gaskiya ka san me faru? Ina tare da su 'yan Kaduna da 'yan Kano. Idan ka je Kano, su ma suna buɗe baki suna cewa su ma fa ba sa, akwai wanda ba sa kishi kaza kaza kaza, suna ganin cewa su ma Kaduna haka ne. Mu ma 'yan Kaduna muna ganin fa ba mu haɗa kai. Mu abin da ke cutar mu waɗanda na sani 'yan Kaduna, ka san me ke cutar mu? Hasada. Bari ka ji, akwai wani abu da ni ga yanzu zan fita gida in zan je shooting ko kuma wani abu, wallahi tallahi ba na fita idan ma ba ta mun addu'a ba.
Masha Allah.
To idan irin addu'a mahaifiya ba wasa bace, na rantsi da Allah addu'a mahaifiya ba wasa bace. Idan mutum yanzu ya ce maka ka gane kawai mutum yanzu ya haka, baka san waye shi ba, baka san wata irin baiwa Ubangiji ya bashi ba, baka san me talent din shi da yake da shi ba, kawai a ce ya zo yana buƙatar ne da kai, sai ka ji haushi a jiki.
Ba mamaki wannan
Kai ka ware shi, ko da ba za ka yi bidiyo ka posting account ɗinka ba, kai post, kai bidiyon da zai posting account ɗin shi don ya je ya tabbatar mawa da cewa mutane ya san ka. Kar ka zo kana farin da kai an san ka a duniya, wallahi a layin, a cikin layin kuma akwai wanda bai san kana yi ba. To zai yiwuwa a nan sanadiyar shi wani ya san ka. Ka gane ku? To irin haka, to abin da ke cutar da mu kenan 'yan Kaduna, ba mu da haɗin kai da ƙananan maganganu.
To har ila yau dai ina kan masu gida. Shin a masana'antar nan za ka iya faɗa mana masu gidanka guda biyu da ji da su?
Abin da nake so ka gane, akwai su kuma da san in suka kalla bidiyon nan sun san da su, wanda ya taimake ka ya san da shi kake. Ina da masu gida da yawa a Kano.
A kamar
Kuma ina godiya sosai duk abin da suka mun, wanda nake godiya, wallahi ina godiya sosai. Ko sallah ne ina sa su a cikin addu'a. Ina godiya, amma baran ce ma ga wani shi ya fi ba.
Ina A Buba, kamar ni idan ka tambaye ni waye mai gida na a wannan masana'anta, ka gane? Ka ce ma in lissafa ma mutum biyu, zan iya lissafa masu. Kana gani? Kana ji na? Ba wai ba, a ina da masu gida da yawa, amma zan iya lissafa ma guda biyu wayanda su ne asalin masu gida na a wannan masana'anta. Mutum biyu kawai.
Mutum biyu. Kowa da irin robo taka a gurina. Kowa da irin robo taka domin ya sa in yi a cikin wani abu. Ko ba haka ba. Wani zaɓa wani, wani zai ji haushi. Ko ba haka ba, wani zai ɓata ran shi, zai ɓaci, zai ce bai taɓa mun wani abu ba. Amma mutum biyu nasu akwai su, kowa da irin rawar da taka, ko ba haka ba nan.
Ƙa'idar wannan rufe kenan.
Dole
Mutum biyu za ka zaɓa kawai, eh.
Akwai Usman Injiniya mai RGSP Production, shi ma ya taimake ni.
Na'am.
Na farko kenan. Na biyu akwai Director Shuma, shi ma ya taimake ni.
Director Shuma.
Eh, zan iya ƙara na uku?
A'a, iya wa'annan sun ishe mu. A Gwanja, Darakta Shoma da Usman RGS. Zaɓi mutum ɗaya a cikinsu.
A sai da abin mutum biyu. Za ka ji a ya haƙuri abin mutum biyu. Saboda shi da riƙa jin faɗa maka, shi darakta Shoman taimakon da ya shi ya tsince ni akan iya harkar ya ɗauke ni, ya tuntuɓa ni, haɗa ni da manyan jarumai da kuma wanda ban taɓa tunanin zai haɗa ni da su ba. Shi kuma Usman Injiniya, taimakon da ya min shi kuma ya yi sanadiyar, kaga na farko lokacin da na shigo da ya jawo ni a jikin shi, kawo ni kamfanin shi, ina yin nuna min yadda fim yake, yanayin da rayuwa yake, da kuma wasu abubuwa da ya taimake ni, don ba zan yi butulci ba. Ya taimake ni tabbas, Usman Injiniya ya taimake ni, ka gane ko? Amma daga nan na koma gurin Shoman, ina tare da Shoman, ina abubuwa, yana taimaka min. Amma Usman Injiniya ne ya taimake ni, abin alfahari na ne. Ko a ina zan yi alfahari da shi, saboda ya nuna min da fim take, domin ya yi rahazal ina, ya nuna min da zan iya acting ɗin abu, zan iya komai, ya nuna min da show take, yanda ina je gurin jarumai ne ba abubuwa da ba.
Buba, Allah kanka daina mun waske waske. Ni ma faɗan masana'antar ne, ɗan fim ne. Babu wani kauce kauce za ka mu. Cikin wa'innan masu jin naka da ka zaɓa mutum biyu, Usman Injiniya ko da Shoma, ka zaɓa mutum ɗaya kawai.
Usman Injiniya.
Usman Injiniya, ka ji Buba yaronka ya zaɓe ka a matsayin ubangidansa wanda yana alfahari da shi a duk inda yake. Buba, za mu dawo ɓangaren masana'antar fim, musamman na garin Kaduna. Za mu ce irin akwai abubuwan da suke faruwa a masana'antar fim a garin Kaduna, wanda wani bawan Allah ya fito, Soja Boy, ya yi wa'insu bidiyo da wa'inda ba su nake ganin ba su dace ba a matsayin shi na musulmi. Wani irin shawara za ka ba upcoming artist ko kuma shawara gare shi wa shi wani Soja Boy ɗin akan wa'innan bidiyoyi da ya yi wanda ba su dace ba?
Abin da mutane ba su gane ba, na ga bidiyoyin shi kala-kala ga su nan, na gani yana ta posting ɗin bidiyo. Akwai ran da na ina ganin bidiyon shi a TikTok, ko na ga ya saka da wani na mai tambaya yana cewa, Soja Boy, abin da kake yi fa kaza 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 ba daidai kake yi ba, musulunci bai da haka ba. Yake ce ne, kasan me yake ce ne? Shi ce me yake za a cikin sana'a shi za a kawo mai, zai saka mai annabi a ciki. Don girman Allah ka duba baka gani. Abin da ya Soja Boy baka gane ba, bari ka jin gama abin da baka gane ba shine cewa ka manta za ka yi aure kuma za ka haihu. Bacin kai aure za ka haihu. Duk abin da kai a yanzu, yaranka idan suka girma, na rantse da Allah daga baya za ka yi da na sani.
Shirin matasan jarumai.